Da ya kawo waɗannan bayanai sai ya ce duk da haka la nara harajan fi an yas'ala al-muslimu rabbahu an yukrimahu bima yukrima bihi awliya'ahu. Ba laifi ba ne dan musulmi ya roki Allah ya bashi wata karamar da aka ce an taɓa ba mu wani bawan Allah. Amma abin da ya zamanto baka taɓa jin labarin an ba da shi ba, to haramun ne ya zamanto ka roki Allah a kansa, matuƙar wannan abin ya saba mu tunani na mutane. Ya kawo misalai da kissoshi waɗanda suke nuna maka babu laifi mutum ya roki abin da wato duk da cewa a tunanin ɗan adam wannan abin ya saba ma hankali, amma a wajen Allah bai gagare shi ba, in dai abin da kai ɗin ba ka yi shi ne saboda izgilanci ga Allah Maɗaukaki ba. Ya kawo misali da labarin Sayyidina Umar, hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Abdullahi bin Umar ya ba da labarin wasu mutane guda uku, in talaqa salasatu nafarin mimman kana qablakum, mutane guda uku sun yi tafiya, hatta awahumul mabitu ila gari. A zamanin da, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wasu mutane guda uku tafiya ta same su har dai dare ya cin musu, ya zamanto dole sai sun saman ma kansu mafaka cikin wani kogon dutse. Fadakhalu, suka samu wani kogo suka kutsa, fanhadarat sakhratun min aljabal, sai ga wani dutse ya gangaro daga saman dutsen da suke wato fake a ƙarƙashinsa. Fasaddat alaihimul gara, wannan dutse da ya gangaro sai ya toshe ƙofar kogon. Faqalu, suka ce to innahu la yunajjikum min hadhihi sakhara illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Babu abin da zai fitar da ku daga wannan kogo sai kowa ya roki Allah, ya tuna abin da ya taɓa yi mai kyau, ya yi tawassuli da wannan aiki, ya roki Allah, a dalilin aikin za ku samu karama. Wannan karamar ita ce za ta fidda ku daga halin da kuke ciki. To wannan mai biyayya ne ga iyayensa, ya ba da labarinsa. Fa furrija lahum furja, yana gama ba da labari Allah Maɗaukaki ya buɗe musu ƙofa ‘yar kaɗan. Sun maƙisatun rajuli ma'a ibnati ammihi, mutum na biyu ya ba da labari yana da wata ‘yar babbansa da yake sonta, har dai aka samu lokacin da zai samu damar zina da ita, amma ya ƙi zinan nan saboda tunanin haɗuwansa da Allah Maɗaukaki. Yana tawassuli da wannan aiki ga Allah, tunda ya yi ne don neman kusantarsa ga Allah, don tunanin haɗuwarsa da Allah, don tsoron girman Allah. Yana roƙon Allah Maɗaukaki ya buɗe musu wannan dutse. A gama addu'ansa ke da wuya, Allah Maɗaukaki ya buɗe musu ɗan kaɗan. Kaga wannan ma karama ce. Summa zakara ƙaular salis, sannan ya kawo magana ta uku, wani mutum wanda ya tara mutane su masa aiki, bayan sun gama aiki ya zamanto ya biya su dukkan su gaira rajulin wahidin, in banda mutum guda. Taraka allazi lahu wa zahaba, shi wannan mutumin guda ya bar karɓar ladansa, ya kama hanya ya tafi. Shi bai ce ya bar min ba, bai ce in ajiye masa ba, ya kama hanyarsa ya tafi. Ni kuwa fasammartu ajrahu, na dinga wato juya, ina ta jujjuya wannan ladan nashi, ina kasuwanci da shi, hatta kasurat minhu al-amwal, sai da wannan ladan aikin nasa a dalilinsa aka samu dukiya mai yawa. Ana nan ranan faja'ani ba da hinin, bayan tsawon lokaci sai ga wannan mutumin ya taho. Faqala li, yana zuwa ya ce, ya Abdullah, addi ilayya ajri, ka bani ladan aiki na. Ka tuna ko wata rana mai kamar kaza mun taho mu maka aiki, ka biya sauran, mutum guda bai karɓi ladansa ba, yayi tafiya shi. Yace na tuna. Yace to ni ne, ba ni ladana. Fa qultu, ni ko sai nace masa, kullu ma tara min al amwali, duk abin da ka gani na dukiyar da take gidan nan, min al ibli wal baqari wal ganami wal raqiq, in ka ga raƙumi naka ne, in ka ga saniya taka ce, in ka ga awakai, duk bayin da ke gidan nan gaba ɗaya naka ne. Fa kala, sai ce, a haba ya Abdullahi, la tastahzi'u bi, kar kai ba'a gare ni mana, ni ba ba'a na zo ba, ka bani ladan aiki na in tafi. Fa qultu, sai nace masa, inni la astahzi'u bika, ba izgili nake maka ba, ba ba'a nake ba, gaskiya na gaya ma. Kaji labarin abin da ya auku.
Ina gama magana, fa akhadha kullahu, sai ya tattara dukiyan gidan kaf, fa sakahu, ya kama hanya ya tafi, ko ya ce na gode, kuma ko ya ƙyale min guda, falam ya turuk minhu shay'an, bai bar komi ba. Ba dai ka ce kai don Allah ba, to kai da Allah, shi kan ya kora abin sa ya tafi shi. Qala, sai ya ce, Allahumma in kuntu fa'altu zalika, ya Allah, idan abin da na yi na yi ne ibtiga a wajhika, saboda fatan in samu yardanka, in samu kusantarka, fafruj anna ma nahnu fihi, ka buɗe mana wannan damuwa da muka samu kanmu cikinta. Fanfarajat as-sakhara, wannan dutse ya buɗe, fa kharaju yamshuna, sai gashi sun fita suna tafiya. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Malamai suka ce huwa min su'alillahi al-karama al-haqiqiyya. Abinda waɗannan bayin Allah uku suka yi, kamar sun ce Allah ka ba mu karama, kuma Allah ya ba su karama. Don haka ba laifi ba ne don kayan irin nasu. Fa inna izalata as-sakhra al-azima min ghairi bazli juhdin min usbatin min an-nas la yaqa illa ala wajhi al-karama. Dutse ƙato ya sauko ya toshe bakin kogon dutse inda suke ciki, bai yiwuwa a ce wannan dutse ya kau ba tare da karama ba. Don haka abin da suka aikata karama ce, kuma sun yi roƙi Allah, suka yi tawassuli da aikinsu, Allah Maɗaukaki ya musu arziki, ya ba su karama. Kamar kai a naka tunani sun yi addu'a ne Allah ka fidda mu, to ya aka yi suka fita? Sun fita ne dalilin karama, saboda karama ita ce ta buɗe musu ƙofar wannan dutse. Don haka bisa wannan hujja malaman sunna suke cewa ba laifi ba ne don kayi addu'a irin wancan. Ni ma Allah ina roƙonka, da a ce zan tafi, ina cikin tafiya a daji mota ta mutu, babu ƙauyawa masu tura mota, sannan kuma motar nan batir ɗin ma ya ɗauke, to irin wannan hali in na samu kaina, Allah ka yi min karama ni ma motar ta tashi. Da za ka yi addu'a haka ba ka yi laifi ba, in ji malaman sunna, saboda ka yi koyi ne da wasu mutanen ƙwarai magabata waɗanda manzon Allah ya ba da labari a kansu. Sannan misalinsa shine labarin da Abu Huraira ya ba da, wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo cikin Sahihul Bukhari, ya kawo shi mu'allakan bi sigatil jazmi, domin hadisan da ke cikin Sahihul Bukhari suna zuwa ne kamar kashi biyu: akwai masu isnadi, akwai hadisai da yakan kawo su ya rataya, baya sanya su cikin ainihin ummu kitabihi. To irin wannan akan samu masu rauni a cikinsu. To amma ya kawo wannan hadisi da siga na tabbatar da cewa hadisin ya inganta, kuma babu shakka hadisin ingantacce ne, riwaya ta Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara rajulan min bani Isra'il. Wata rana manzon Allah ya ba da labarin wani mutum cikin kabilar Banu Isra'il. Sa'ala ba'd bani Isra'ila an yuslifahu 1000 dinar. Ya taho gidan wani mai kuɗi yana cikin Banu Isra'ila, ya ce, wane, ina son karanta min sulallan zinare guda 1000. Faƙala, sai ya ce, itini bi shuhada'i ushhiduhum, ka kawo shaidu waɗanda zan kafa a kan wannan dukiya kafin in baka. Faƙala, sai ya ce, kafa billahi shahida, Allah ya isa mai shaida tsakanina da kai, ba sai na nemo wani ba. Faƙala, sai ya ce, to fa'tini bil kafil, ka kawo kafil wanda zai zamanto wato shi zai lamunce ka. Kala, sai ya ce, kafa billahi kafila, Allah ya isa ya zamanto kafil gare ni, Allah ya isa ya zamanto mai shaida kuma kafil, ba sai na kawo wani ba. Kala, sai ya ce, sadakta, ka faɗi gaskiya. Fa dafa'aha ilaihi ila ajalin musamma, aka rubuta ga kuɗi nan, ya ɗauka ya bashi. Fa kharaja fil bahari, wannan mutum ya ɗauki sulalla 1000 ya tafi kasuwanci, ya shiga jirgin ruwa ya tafi wata ƙasa mai nisa. Summalta masa markaban yarkabuhu, wa'adi ya kusa cika, saboda haka yana neman jirgin ruwan da zai hau saboda ya taho ya biya bashin da ake binsa. Wa yaqdumu alaihi lil ajli alladhi ajjalahu, falam yajid markaban, bai samu jirgin ruwa ba, ga kuma wa'adi ya cika. Fa akhadha khashabatan fa naqaraha, sai ya ɗauko wani katako a bakin rafi, sai ya ɗauko katakon sai ya huda, fa adkhala fihi 1000 dinari, ya zuba sulallan zinare 1000 a ciki. Wa sahifatan minhu, ya rubuta wannan takarda ila sahibiha, Wasiƙa zuwa ga ainihin mutumin da ke bin sa bashi. Ya rubuta wasiƙa ya nade, ya saka a cikin wannan rami da ya huda jikin katakon. Thumma zajjaja mawdi'aha, sannan ya toshe wurin. Thumma ata biha al-bahara, ya zo bakin kogi. Faqala, sai ya ce, Allahumma innaka ta'lamu anni tasallaftu fulanan alfa dinar. Ya Allah, ka sani na karɓi bashin sulallan wani na zinare guda 1000. Fasa'alani kafilan, ya ce sai na kawo kafil. Fa kuntu, nace, kafa billahi kafilan, Allah ya isa ya zamanto wanda zai lamunce ni, ba sai na kawo wani mutum mai lamuni gare ni ba. Faradu ya bika, lokacin da nace Allah ya isa ya zamanto kafil tsakanina da kai, sai ya yarda. Fasa'ala li shahida, ya nemi in kawo shaida. Fa qultu, nace masa, kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zamanto mai shaida tsakanina da kai, ba sai na kawo wani ba. Faradiya bika, nan ma ya yarda. Wa inni jahattu an ajida markaban, irin wannan mutum bai kamata a saba masa alkawari ba. To na yi ƙoƙari in samu jirgin ruwa, yake gaya ma Allah, shi wannan mutum yana bakin kogi. Na yi ƙoƙari in samu jirgin ruwa, ab'asu ilaihi allazi lahu, in aika masa ma wannan hakkin nashi, falam akdir, ban samu ba. Wa inni astaudi'ukaha, to wannan dukiya na baka ajiyanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha idza studi'a shay'an hafizahu. In dai aka ba mu Allah ajiyan wani abu, to Allah zai tsare ko menene. To amma fa ya danganci mutumin da ke da imani da Allah maɗaukaki. Yace inni astaudi'ukaha, ya Allah, ina baka ajiyan wannan dukiya. Farama biha fil bahri, sai ya ɗauki katakon ya jefa a cikin teku, ya juya ya tafiya shi. Kaji mai imani da Allah ya tabbatar Allah ba zai kunyata shi ba, Allah zai ɗauki wannan katakon ya isar da ita da shi ga wancan mutumin da ke bin sa bashi. Hatta waladat fihi, yana kallon katako, wannan katakon ya dutse cikin teku. Sun man sarafa, ya juya baya ya tafi. Wa huwa fi zalika yaltamisu markaban, duk da haka bayan ya juya yana ta ƙoƙarin ya samu abin hawa, yana ta neman jirgin ruwa dai. Gashi fa ya riga ya aika kuɗin, amma kuma wannan bai sa ya samu nutsuwa ba, ba kuma wai yana shakkan abin da Allah zai yi ba ne, la, saboda baya cikin sharuɗan da suka yi na ƙulla kasuwancin. Ba hujja bace in wancan mutum ya tambaye shi ina hakki na, ya ce na aika, na jefa a cikin, na saka a jikin katako, na jefa a kogi, zai ce ni na saka ko kaga baya cikin sharadi. To don haka dole ne ya tafi ya same shi gaba da gaba ya biya kuɗi. Dama ya yi haka ne saboda Allah ya isar masa. Idan Allah ya isar mar kafi shi ya zo, saboda bai son ya saba wannan alkawari. Wannan dalilin yasa yayi wannan hikima. Fa kharaja ar-rajulu alladhi kana aslafahu, shi wancan mutumin ranan biyan bashi ta zo, don haka ya fito ya zo bakin kogi, yanzuru la'alla markaban qad ja'a bi malihi, yana duba jiragen ruwa da ke isowa, babu mamaki a samu jirgin ruwan da za ta iso da dukiyarsa. Fa idal khashabatu allati fiha al-mal, har dai zuwa yamma babu kowa. Yaga zai tafi gida salin kalimi, sai ga wata ga katako a gaban sa, ya ce a to bari yi kirare mana in kai wa iyali na, ko dai ban samu kuɗi ba dai mun samu abin da za a yi girki. Sai ga wannan katako, fa akhadha hali ahlihi hataban, ya ɗauki katakon a matsayin kirare, yana kaiwa gida, to dole kuma sai an faskara, ya ɗauko gatari. Falamma nasharaha, yana fara katakon nan, wajadal mala wa sahifa, sai ga dukiyarsa ga takarda. Ya ɗauki takarda ya karanta, ga kuma dukiya nan, babu wata shakka wannan mutumin shi ya aiko mai dukiyarsa. Shikenan ya ƙirga kuɗinsa ya sa aljihu, ya kuma ɗauki katako aka yi girki. Summa qadima alladhi kana aslafahu, wancan mutumin da ake bin bashi sai gashi ya iso, ya samu jirgi ya taho. Wa atabil alfi dinarin, ya zo ya sallama, mutumin da ya fito ya ce ka yi haƙuri, wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin li'atika bi malika, ban gushe ba neman jirgin ruwan da zan samu in kawo maka dukiyanka akan lokaci nake tai. Fama wajadtu markaban qabla allazi ji'tu fihi, ban samu wani jirgin ruwan da zan taho ba in banda wannan wanda ya kawo ni. Kai haƙuri, dan saɓani da aka samu na alkawari da ya shiga tsakanina da kai.
Kaga bai gaya masa abin da ya auku ba. Kala zai ce, hal kunta ba'asta ilayya bi shay'in? Bawan Allah, ka gaya min gaskiya, ka aiko min kuɗi na ko baka aiko ba? Kala sai ya ce, a'a, ukhbiruka anni lam ajid markaban, ina baka labarin ban samu abun hawa ba sai yanzu. Don haka gani ga ka ga kuɗinka sulalla guda 1000, sannan kana tambaya na ko na aiko ma kuɗi. Sai ce, a'a, ka gaya min gaskiya bawan Allah, tsakaninka da Allah nake tambayanka, don kuwa ni na tabbata dukiyar da na samu ɗin nan kai ka aiko. Fa inna Allah qad adda anka allazi ba'athahu fil khashaba, don haka ba zan karɓi kuɗin ka ba a yanzu, Allah ya riga ya isar da saƙon da ka turo cikin wannan katako. Fansarib bil alfi dinari rashida, don haka ka juya ka tafi da sulallan ka guda 1000. Kaga shi wannan mutumin saboda tawakkalinsa da Allah ya sanya shi baya son wani ma ya san sirrin da ke tsakanin shi da Allah, don haka bai son ma ya tona asirinsa tsakanin shi da Allah. Tun da har mutumin saƙon bai iso gare shi ba, ai da ya iso gare shi ai zai yi tambaya. To tun da ya yi tambaya ba zai latsa shi kuma ya ji yaya abin yake, saboda a tabbatar da kuɗin ne ko wani katako ne daban. Shine ya ɗan noke ya ce, a to ni dai gani na zo saboda mun yi alkawari in zo in biya ka, to gani kuma ban samu jirgi ba in ban da wannan. Ya latsa shi ne, amma mutumin da ya tabbatar mai gaskiya ne sai ya ce masa babu shakka ni. Wannan hadisi babu shakka ya inganta, yana cikin silsilatu sahiha, hadisi na 2845. Don haka babu shakka ba laifi ba ne don musulmi ya roƙi Allah wata karama wadda Allah Maɗaukaki ya taɓa ba da ita ga wani bawa daga cikin bayinsa magabata, amma akwai abubuwa waɗanda an haramta musulmi ya aikata da dama waɗanda malaman sunna suka yi bayani. Misalin su shine wanda al-Lalaka'i ya kawo cikin Karamatul Auliya. Al-Imam Tabari ya ƙirga waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda al'amarinsu ya shahara tun daga zamanin sahabban manzon Allah har zuwa kan tabi'ai. Ya kawo labarin sahabbai kamar su al'ala bin al-Hadrami, wanda yake roƙon Allah Maɗaukaki da sunayensa guda huɗu, ya Halimu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azimu. Yaƙi za a tafi, malaman sunna sun ba da labari, maganarsa gaskiya ce. Za a tafi yaƙi, an taho aka tarar da kogi ya cika, babu hanyar da za a yi mayaka su tsallaka wannan kogi. Ya ɗaga hannuwansa, ya Halimu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azimu, ina roƙonka ya Allah ka ba mu damar ƙetare wannan kogi da ikonka. Yana gamawa ya ce ku zo mu tafi. Wallahi sahabban manzon Allah suna taka kan ruwa kamar yadda kake tafiya akan kwalta, wanda karama ce ta sahabbai. Ana tafiya sun rasa ruwan da za su sha, nan ma yayi addu'a. Al'ala bin al-Hadrami yana cikin waɗanda Sayyidina Abubakar ya naɗa su gwamnoni yankin Bahrain, wanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wato daraja ta shiga cikin waɗanda manzon Allah ya shugabantar da su. Suna tafiya babu ruwa, ya sake roƙon Allah, ya Halimu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azimu, isqina, Allah ka ba mu ruwa. Nan take Allah Maɗaukaki ya kawo hadari, aka samu ruwa ya sauka. Bayan sun samu ruwan nan suka kama tafiya. To ire-irensu suna da dama cikin sahabban manzon Allah zuwa ga tabi'ai.